Suke zaton cewa an gicciye shi. Ka gane aiko? Shine suke cewa menene? A menene? A me suke cewa? AD, after death. Ka gane ai, ko da yake akwai wata ma'anar ba wannan ba, amma dai AD, after death kenan. Wato suna ganin cewa Annabi Isa an kashe shi ne, kuma daga sanda ran da aka kashe shi ne suka fara lissafin hijirar Girgori. An gane? To mu amma a musulmi kaga ba a fara daga ran da aka manzon Allah ya yi shahada ba ko? Sai aka ce hijira. To menene sirrin? Menene hikimar? Kowane abu akwai hikimarsa ko? Hikimar shine dan kada musulmi su manta da mahimmancin hijira. Hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina shine kafuwar tsarin Allah, gwamnatin musulunci ta farko a doron ƙasa. To dan kan musulmi su manta, sai aka ce to za a fara lissafin shekara a gurin musulmi ne ma da ranar da manzon Allah ya hijira ya koma Madina ya kafa gwamnatin musulunci. Kaga muhimmancin kafuwar tsarin Allah ta'ala ko? Ina masu ganin cewa wai kafuwar tsarin Allah ba dole ba ne, wai ba ma ba, tana rakodin ne na audio visual. Ka gane ai? Ai akwai hikima, akwai ruwaya cewa ana so in zaka yi nafilfili da yawa, in zaka iya ka rinka canza guri ma. In kai nafila raka'a biyu a nan, in kana da dama sai ka dan matsa sai ka sake yi na raka'a biyu haka haka. To wannan duk inda kai wannan raka'a biyu, to ita ƙasar ranar gobe kiyama za ta baka kariya. Allah ta'ala zai tashi gurin a matsayin wato ainihin sifa ta mai hankali, sai su yi maka shaida a gaban Allah, su ce ya Allah, wannan masoyinka ne, saboda mun shaida a kanmu ma yayi maka sujjada. To ka gama shikenan ba mai kamanta mala, sai shaidan naka ai su yawa, ko ba haka ba? Ballantana ma jininka, ballantana kuma a ce jininka ya kwarara a kanta saboda Allah. Idan aka kashe ka fi sabilillah, sai jininka shararara akan ƙasa. So shi yasa ma wato ainihin sirrin kenan da yasa ƙasa ba ta tsotsa jini, amma tana tsotsa ruwa. Sirrin kenan, suka ce tana ajiyewa ne saboda ta da karen gobe kiyama. Ka gane aiko? To amma akwai bayan Allahn da jininsu wato ainihin rababinsa ma ake yi. Ƙasa idan aka zub da jinin bawan Allah saboda Allah, za ta riƙe shi, kuma ranar gobe kiyama za ta dawo da shi ta shaida, ta ce ya Ubangiji, saboda sanka wannan mutumin aka zub da jininsa, kaga jinin ma gashi nan na riƙe shi ya zama shaida. Ko baka lura ba? To amma akwai waɗanda ba ƙasa kawai ba, har sama ma rababin jinin take yi. Shi yasa mana ai Imamu Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a daidai irin wannan watan da za mu shiga nan Muharram, lokacin da aka kashe Abdullahi Radi, aka harbe shi da kibiya, ɗan jariri, Imamu Hussein sai ya tarbi jinin a tafukansa mai albarka, sai ya watsa sama, ya watsa sama, ya ce Allah ka yi min shaida, kaga abin da suka yi da jinin 'ya'yan annabinka. To sama sai ta ƙi yadda jinin ya dawo, sai ta cafe kawai ta karɓa, ta ɓoye, ta ajiye, saboda ita ma za ta yi shaida, ba ƙasa ce kawai za ta yi shaida ba, har sama ma za ta yi shaida. Sai kuma faɗan taɓo bayanai dangane da yanayin da ake ciki, yanayin da ake ciki dangane da wato ainihin wannan da'awa tsarkakakkiya ta Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Kamar yadda aka sani, tun farkon da'awan nan kuma har zuwa yanzu ɗin nan, Allama Sayyid Ibrahim manufarsa ba, bai taɓa ɓoye da'awarsa ba, bai taɓa ɓoye kiransa ba. Ko da ma irin dabaran nan a ce da farko ya ɓoye kar a gane, sai an tafi, an tafi, an tafi, an tafi, sannan sai ya bayyana, bai yi haka ba. Tun daga Funtua Declaration, Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky ya ayyana tawayensa ga duk wani tsari da ya saba wa na Allah ta'ala, kuma ya bayyanar da wilayarsa da miƙa wuyansa da fatansa na kafuwar tsarin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan wani abu ne sananne. Shi yasa ma a wancan lokacin in ka tambaye ni, na mu ɗan uwa ba mu da wani suna, sunan mu musulmi, sunan da Alƙur'ani ya raɗa mana. To kaga tun a wancan lokacin ma ɗan uwa ana kiransu ɗan Islamic only, ɗan Islam only. Akwai wata muzahara ma da aka muna ganin mu zama ɗan darkawiya. Daga cikin waɗanda suka jagoranci wannan da'awar ta sai a zama ɗan darkawiya, har da wato ainihin wanda ya taɓa wakiltar 'yan uwa a nan garin. Ya taɓa wakiltar 'yan uwa a nan garin. Da muna masallacin cikin gari ne muna tunasarwa, da sai in ce muku wanda yake tsayawa a nan gurin. To bai zo kafin a zo nan gurin ya sai ya ce shi ma lallai haka ya kamata a yi. Ya za a ce ba za mu samu wata ɗariƙar sufaye ba, mu zama sufaye mu yi kaza kaza. Jagora ya ce masa a'a, ba haka ake yi ba. Ya ce na'am, sufanci ɓangaren musulunci, kuma ka iya yin ɗariƙar darƙawiya, duk da akwai ɗariƙun da suka fita. Za ka iya yin Tijjaniya, Ƙadiriya, Naƙshabandiya, ga su nan ɗariƙu da daman gaske za ka iya yi. Hanya ce ta tarbiyyar ruhi wanda zai taimaka maka. Kamar misali Shehu Usman bin Fodio, ai ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ka gane ai ko? Yace babu laifi za ka iya yin ɗariƙa, amma kada ka mai da harakar darƙawuyanci, ko ba haka ba? Kada ka ce ai harakar nan yanzu su darƙawuya ce gaba ɗaya, ta zama darƙawuya, saboda haka kawai darƙawuyanci za a yi. Ta yadda ma idan mutum ya zo in an ga ba shi da carbin darƙawuya a ce kai da kake a cikin mu da Allah nan an gaya maka wani ka gaba haka ake yi ba ko? Sai suka ce a kawai shi dai wannan billahi zai haka yake mutane kama karya, sai haka an kawo shawara ya ki karɓa, ba zai yiwu ba, sun da haka ne kawai shi kenan. Sai suka balle. Wahabiya ne kuma, ko ba ku sani ba? Yanzu dan wahabiya ne, ka gane ai. To ina dar ƙauyancin kuma ina saboda Allah? Kaga ashe ba dar ƙauyancin da ya dame shi ba, me ya dame shi? Eh, ku faɗa min da kanku. Yawwa, saboda haka sai kawai ya zo sai ce dama ai ba a yin karatu, mun zauna ba shi ce shi Saudiya ma zai tafi. Kawai ya tafi Saudiya. A lokacin har sai da suka yi biki ma, suka ce ga wani ƙasar gumin ɗan shi'a ya musulunta ya dawo. Suka karɓe shi ya yi karatu, suka ce ya zama dokta, suka kafa masa ƙungiya, suka gina masa masallatan juma'a iri-iri. Yanzu yana nan a nan garin yana cin karansa babu baka. Ko ba haka ba? Nan ya zille ya gwagwarmaya. Ana nan ana nan akan katifa ba, to kai kada kwanta akan katifa. Amma wanda ya ga cewa shi kwanciya a katifa ba za ta shafi zuhudinsa ba, to ka bar shi ya kwanta. Sai ce a gaskiya wannan da ya fi billahi a ba karɓar shawara ne, gaskiya an ki Allah ne kawai wannan. Ya za a ce shikenan ba za a sai a kwanta akan katifa. To da ya ga ba a karɓi shawarar tasa ba kuma, shi ma sai ya jawo katifa sai ya kwanciyarsa. Yace an ji karɓar shawara. To shi ba sai ya ɗabbaka shawarar ba, menene abin rigima a ciki? Ire-iren su ne suka ce sun gano cewa malam yana yin wanka ya shafa basilin ya daɗe daɗe, da haka za a yi shahadar. Suka ce sun ma gano malam yana shan shayi da madara, madara ba, kuma har ma kwai ake soya masa yana ci. Yanzu a lokacin muna da wani markazi, ina ba mu labarin sama da shekara 30 ne fa. Eh, ba na inda bawa ba, a Yola, Yola, eh, kusa da gidan wani dan wana ce masa Mala Ahmad. Eh, muna lokacin muna, sai ya zo nan gurin. Shikenan muka ce, ah, masha Allah, wani an dawo lafiya lauya, to ya su malam? Sai ce ai al'amarin da ya kai dai fitina ta taso. Muka ce to lafiya kuma? Ce ai al'amarin ai ba kyau. Muka ce to menene ya faru? Ce ai lamari ya dagule. Muka ce to ya aka yi? Ce ai abin ba daɗin ji. Muka ce to me aka yi? Ce ai shi ganin idansa, ya ce wallahi ba shari, ya ce ganin idansa ya ga ɓawon kwai a kwangon da yake kusa da gidan malam.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على Wallahi shayin da malam yake sha a cikin gida wanda malam ma take haɗa masa har da madara. Ce to yanzu a haka za a yi addini? Ce ba zai yiwu ba, ba za ta sabu ba. Ya ce shi ya yanke shawara kawai ya bar harkar nan. Haba. Kuma shi kenan daga sannan bai sake, shi kenan ya tafiyarsa. To ire-iren su, amma kun san abin mamaki, wasu daga cikin irin wayannan ba har ministoci suka yi a ƙasar nan. Da za mu haɗu da su da sai in ce yaya da Allah kana shan shayi da madara yanzu? Minista, Mr. ko ba haka ba? Da aka wuce wannan shine kuma in yanke muku labari sai wasu suka ce to kai harkan nan fa ma suna jin ƙanshin shi'a. Kana shi'anci? Malam ya ce musu a'a, ko da akwai 'yan shi'a kun ga suna shi'ancin su, ai dama musulunci muka ce, kuma shi'ancin nan ɓangaren musulunci ne. Sai mu ce kai ɗan shi'a kama gaban ka mu kore shi? Ai muka haka ba mai daidai ba. Idan muka kore shi kai ma ɗan sunna sai mu kore ka kenan kuma? Ai ba za a yi haka ba. Wanda ya ga ya fahimci shi'anci ya shi'ancinsa, wanda ya ga ya fahimci sunnanci ya sunnancinsa, wanda sufanci zai yi sufancinsa, shikenan. Amma dai me ya haɗa mu? Me ya da'awar musulunci? Karkashin wace kalma muke? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Karkashin wani littafi muke? Alqur'ani. Karkashin wani annabi muke? Manzo Muhammad. Ina muke kallo in za mu yi sallah? Yawwa malam, to menene kuma na ka ce sai mutum kai ya kaza kai ya kaza? Sai suka ce a kawai wannan shi yana ba shi a kariya ne, yana kare shi ne, yana kaza, kawai dai wannan yana so ne da waye da waye da shi an da mu. Mu wallahi ba za mu yadda ba, sai mun ga bayan shi'a. To dan Allah yanzu mutanen nan sun yi nasara? Wai ma suna ina? Da suka balle wa malam sai suka ce to sun yi ƙungiya, suka kira ta da Jama'atu Tajdidul Islam, ƙungiyar mujaddadai masu fafutukar kafa musulunci.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Duk gaba ɗaya taron mujaddadan nan nasu da yake ba musulunci suke jaddada ba, yanzu duk sun watse. Kwanaki can na ga wani daga cikin shugabanninsu hatta gemu ya aske. Wannan da idona na gan shi ya aske gemun, ya abun nan, ya an fasa tajdidin. Gane? To kaga abin da ya same su kenan ko? Saboda sun bar gwadaban Allama sai da Ibrahim El-Zakzaky na cewa da'awa ce Islamiyya. Da'awa ce Islamiyya. Islamiyya fa akan ta malam yake fa. Abin da yasa muke faɗar wannan saboda kada wani yanzu ya ga da yawa daga cikin mu 'yan mazhabin Jafariya ne, 'yan Shi'a ne, muna yin manasabobin Jafariya, ya ce ai yanzu shi harkar Shi'a ce, saboda haka ba ruwanmu da wato ainihin wata mazhaba ba Shi'a ba. Ba me a'a, kai kuskuren fahimta. Har yanzu maza kiran nan na malam kira ne na musulunci. Takar hancin azzalumai sai ya zo mu zauna a tare da shi mu yi, ko ba haka ba? Idan za mu yi muzaharar Allah wadai da zalunci sai mu haukalta da shi. In aka harbe shi shahidi ne, hukuncinsa yana gurin Allah ta'ala.
Sallu alaihi wa sallimu taslima.
Ran da ya ga musulunci a wurin mu a aikace sai ya ji ya gamsu, ya ce kai, shi fa yanzu ya yarda zai musuluncin nan, shi ya yarda zai musuluncin nan. Sai mu ce to faddal, ba wani ne ya tilasta maka ba, eh to bismillah sai mu yi. Ka gane ai ko? To wannan shine. Akwai wata kissa da aka ce wata rana wani matashi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo wucewa, sai ya tsaye da manzo ya gaishe shi. Da suka gaisa, kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don kuma Allah ya bar shi a kafirci. Shikenan sai manzon Allah ya ce to masha Allah na gode. Ce to ka musulunta mana. Sai ya ce a ya rasulullahi, ce ina nan kan addinin da na samu iyayena a kai. Sai ce to ba damuwa. Ya ce amma in dai ka yarda za mu ci gaba da abota. Ya ce na yarda mana. Shikenan sai ya zama sahabin manzon Allah. Amma fa ba wancan sahabbai, ka san kalmar aboki nake so in ce. Yawwa, shikenan. A'a, bari in fito maka fili, sahabin manzon Allah ne ma. Daga ƙarshe ya musulunta ai. Na yanke muku kisa da na shirin tafi da ku haka tukuna sai an je ƙarshe, amma na gaya muku ƙarshen labarin.
Wato shikenan sai ya zamana yana ziyartar manzon Allah, manzon Allah yana zuwa har gidansu ziyara. Sai ya rashin lafiya, wata rana manzon Allah sai kwana biyu bai zo an gaisa ba. Sai ce wai ina matashin nan ne wane da yake zuwa muna gaisawa, ba Yahudan nan? Sai aka ce ai ba shi da lafiya. Sai ya ce a to ai ba muka ta zama ba, mu je a dubo shi. Kaga ashe kana iya zuwa ziyarar abokinka Kirista in ba shi da lafiya, ko ba haka ba? Shikenan sai ya je, manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka bi shi, aka je gidan su wannan matashin, aka same shi a kwance. Manzon Allah ya duba shi, ya jiki, ya kaza, ya kaza. Sai manzon Allah ya ce masa, ce wani kaga yanzu ka zo gargara, da alama jikin nan naka ne. Sai ce ka musulunta mana. Sai ya ce ai ya Rasulullahi, mahaifina ba zai yadda ba. Sai manzon Allah ya ce to ai yanzu mahaifinka in zaka tafi rayuwar da zaka tafi wata duniya ne yanzu da ba kai ba mahaifin naka, me kake tsoro kuma? Yanzu zaka tafi wata rayuwar ne wanda yanzu kun rabu tsakanin kai da mahaifinka, me zai iya maka? Ka musulunta kawai, ka karɓi musulunci, mu haɗu a lahira kamar yadda muke a duniya muna ƙaunar juna. Sai shiru. Sai manzon Allah ya ce bari mu tambayi mahaifinka ko zai yadda. Sai aka kira mahaifin aka ce ka yadda wai ɗanka yana so ya shiga addinin musulunci? Sai ce shi bai yadda ba, shi bai yadda ba. Sai manzon Allah ya kalli matashi ce zaka iya saba mahaifinka domin mu ci gaba da kasantuwa tare a gidan aljanna? Sai ce zan iya ya Rasulullahi. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. A cikin takardar gwamnati tana cewa ta haramta harkar musulunci ta Malam Zakzaki. Sun kawo sunan Malam Zakzaki, suka ce saboda Malam Zakzaki yana yin kira ne na ƙoƙarin tabbatar da tsarin musulunci a Najeriya.
التكبير! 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 صلوا على محمد وآل محمد.
Suka to wannan magana tasu kashi biyu. Kashi ɗaya haka ne, amma kashi ɗaya ba haka ba ne. Kashi ɗaya haka ne cewa Malam Zakzaki, wannan abin bai dace da magana da muke yi ba. Yanzu wato ainihin mun ƙure gwamnatin Buhari. Saboda ai sanda suka je Zaria suka auka mana cewa suka yi saboda an tare wa da Burtai hanya. Yanzu gashi a rubuce sun ƙaryata kansu, ko ba haka ba? Ɓangaren gwamnati kenan. Saudiya waɗanda suke cewa wai wannan da'awar ta shi'anci ce. Da'awar ba ta shi'anci ba ce, ta musulunci ce. Daga ina me shaidar ku? Shaidan mu shine Buhari. Don Allah an fahimci wannan saƙon? Shaidan mu, babban maƙiyin mu shine shaidan mu. Wanda ya kashe mana sama da mutum 1000 shine shaidan mu. Wanda ya ƙona mana ƴan uwa da rai shine shaidan mu. Wanda ya bizne mana ƴan uwa da rai shine shaidan mu. Wanda ya ƙi bin doka a cikin haƙƙin mu shine shaidan mu. Ya ce da'awar mu ta musulunci ce. To shikenan. Zaka zagin sahabi, to Allah ya tona asiri, Buhari ya yi itirafi, ya ƙaryata wannan maganar. Saboda da haka daga yanzu kar mu sake ji wani yana kiran mu cewa wai da'awar shi'anci muke yi. Kar mu sake jin wannan maganar. Mu da'awar musulunci muke yi. Ka gane aiko, duk musulmi dan uwanmu ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. An gane aiko, na'am, a cikin mu akwai 'yan shi'a, akwai ahlus sunna, akwai sufaye, akwai duk mazhabin da ka fahimta ka zo mu tafi. Ko ba haka ba? To wannan ɓangaren kenan. Bangare na uku, laifi mutum ya da'awar kafuwar musulunci. Laifi ne? A ina ya zama laifi? A wurin Ubangijin sama da ƙasa ya zama laifi? A wurin Ubangijin sama da ƙasa dama Wato shi isa Allah ta'ala ya halicce mu dama domin ya zamana kan cewa mu yi da'awa litakuna kalimatullahi hiyal ulya wa yusallimu taslima. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimuna. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kaga ashe a ma'aunin Allah subhanahu wa ta'ala da annabawa, ashe dama duk wanda baya wannan da'awar ashe shine batacce, ko ba haka ba? Ballantana mai faɗa da ita kuma irin su Buhari. Abu na biyu, a tsarin mulkin Najeriya, tsarin mulkin Najeriya ya hana da'awa, ya hana kira zuwa ga musulunci ne? Tsarin mulkin Najeriya akwai fundamental right wanda aka fara tsarin mulkin Najeriya da su. To daga ciki akwai freedom of religion. Freedom of religion shine kana da haƙƙi, kana da dama, kana da ‘yanci ka yi addinin da ka ga dama, kuma ta yadda ka ga dama. Akwai freedom expression ɗin ai, abin da kake fahimta, abin da ka gane, ka fito da shi fili ka faɗa kowa ya ji. Ina nan a rubuta a tsarin mulkin Najeriya. To yaushe ya zama laifi da har Buhari zai ce a kotu ya ce wai dalilin da ya sa ya haramta mu kenan? Akwai darussa da yawa a cikin wannan. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tona asirin wayannan mutane. Lokaci guda kuma mun san abin da suka hara, wai sun hari ne su ɓata tsakaninmu da mutanen kudancin ƙasar nan, su ɓata tsakaninmu da Kiristoci. Sun makara, ko ba haka ba? Sun makara. Kiristocin ƙasar nan sun fahimce mu, sun fahimci irin musuluncin da Malam Zakzaki yake kira zuwa gare shi. Ba irin musuluncin su wancan ba ne masu zuwa coci su dasa bom, ba irinsa muke yi ba mu, ba ruwanmu da wannan. Mu a wurin mu kare coci ma wajibi ne. Dan Allah kun san wannan ko ba ku san wannan ba? Yana nan a Alƙur'ani. Walaula difa'ullahi nasi ba'dhum li ba'din lahudimat sawami'u wa biya'un wa masajidu. Kamar inda zaka kare masallaci a musulunci, to ya kamata ka kare coci. Mu ba a rasa coci a musulunci, ba a ƙona coci, ba a tattaka Bible a ƙona shi. Ka sani ko akwai sauran kalma ɗaya, ko da an canja Bible, ai mai yawa akwai sauran kalma ɗaya ta sunan Allah a ciki, ko babu? To sai ka tattaka shi ka ƙona. Kuma musuluncin da Malam Zakzaki yake, musuluncin da yake girmama kowane irin addini ne. Amma dai Malam Zakzaki bai da ta'addanci ba, ko da musulmi ne yayi kuwa. Malam Zakzaki yana girmama John, matuƙar dai adali ne, amma bai yarda da Buhari ba, duk da yana cewa shi musulmi ne, tunda azalimi ne. Irin musuluncin Malam Zakzaki kenan. Irin musuluncin da idan ana faɗan ƙabilanci muke kare Kiristoci. Ka tambayi mutanen Gelle su mafakarsu idan an zo za a karkashe su, idan wasu mutane za su karkashe su, ana rikicin kabilanci ko na addini, to gidan Malam Zakzaki ne. Dan za su zo a ba su kariya, a ce ba za ku taba su ba, a ba su tuwo, a ba su ruwa, a ba su suturu su sa, a ba su yan kuɗaɗe su kuɗin mota an gama rikici. Haka muka koya a musuluncin mu. Ba yanzu nake ba mu labarin abokin manzon Allah abotar da ya da wani, ko ba haka ba? Ai ko da muke faɗa da Yahudanci, to muna faɗa ne da Yahudancin sahayoniya, ba wato ba da addinin Yahudanci wanda ya rage yanzu muke faɗa ba, a'a, da aƙidar sahayoniya ta zalunci da ita muke faɗa. Ya kamata mu san wannan. Ka gane ai musuluncin Malam Zakzaki wanda yake tallatawa, wanda yake bayaninsa a Najeriya, shine irin musuluncin da ya koya mana tausayin bil'adama da girmama shi da wato ainihin a wannan demokuraɗiyyar ta Isra'ila da yake yayatawa, yake talla, yake karewa. To shi ma idan ya isa ya daina amfani da ƙarfi mana, ya daina amfani da ƙarfi ana kashe mutane saboda a bishi, ko ba haka ba? Ba yana amfani da gurɓatattun sojoji ba ana kashe mutane saboda ya ci gaba da mulki. Yana amfani da gurɓatattun 'yan sanda ana kashe mutane saboda ya ci gaba da mulki.
Yana amfani da gurɓatattun NDSS da NINA ko NIA saboda a kashe mutane, saboda ci gaba da mulki. To in ya isa ga ƙalubale, ya daina amfani da ƙarfi, ya dawo amfani da ilimi da hikima da hujja in akwai su. A ƙarshe ina ƙara kira ga 'yan uwa cewa har yanzu halin nan da muka san Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki yana ciki hadin tactics. Kamar mutumin da yake bin ka bashi ne baya so ya biya ka, to kaga in ka zo akwai ɗan abin da zai gaya maka aiko mai yiwa an ka zo ya ce wallahi tallahi da jiya ka zo akwai wasu 'yan kuɗi ma da na so in baka, to wallahi da baka zo jiya ba shine sai kuma dan wani abu ya dan faɗo sai na kashe, amma abin da za mu yi da kai da Allah ka dan bani kwana biyu zan taɓa ka, zan kira ka a waya. Ko ba haka ba? Idan kwana biyun ta yi shi ba zai kira ka ba. Idan ka kira shi in ya ga lamba ka sai ya ki ɗagawa saboda baya so ya biya ka bashin nan. Can kuma yana ta juya kuɗin naka ko? Yana ta juyawa, yana ta juyawa. Idan ka kira shi da baƙuwar lamba, in ya ɗaga ya ce hello, ka ce hello, wane ni ne wane? Ya ce kai ne dama, ka ce eh ni ne, sai ya ce to miss call, sai ya kashe wayar. Ko ba haka wasu ke yi ba? To saboda haka wannan abin da suke mana delay tactics ne. Ɗan uwa masu girma, ga watan Muharram ya zo, ga watan Imamu Hussein ya zo, mu yi amfani da waɗannan kwanakin daidai lokacin da muke cika wa Imamu Hussein alkawarinsa, to mu cika wa Malam Zakzaki alkawarinsa. Cika wa Malam Zakzaki alkawari yana nufin cika wa Imamu Husaini kenan, domin jikan Imamu Husaini ne, domin da'awar Imamu Husaini yake yi, domin saboda addinin gidansu Imamu Husaini aka yi masa abin da za a yi masa, aka yi masa. Wayannan kwanakin na Ashura kar mu bari su fita alhalin ana riƙe da Malam Zakzaki. Mu ci gaba, mu ƙara kan abin da muke na fafutuka, wato ainihin ganin cewa an saki bawan Allah nan. Mu ci gaba wato ainihin da tururuwa muna shiga Abuja. Mu shiga abin da za su yi mana fa ba su da abin da za su yi mana wanda ya wuce abin da suka yi Imam Hussein a filin Karbala.
Ba su da shi wallahi.
Ba su da abin da za su yi mana wanda ya wuce abin da suka yi a gillin su.
Babu.
Ko suna da shi?
Babu.
Abin da suka yi mana a baya ba za su iya mana shi a gaba ba. Saboda haka 'yan uwa, daidai lokacin da muke amsa wa Imam Husaini a kiran nan da ya yi, wato ainihin lokacin da wato Yazidu Allah ya tsine masa albarka ya ba wa Imamu Husaini zaɓi, ya ce masa ga ta tsiya ga ta arziki, ya ce masa ko dai ka zaɓi wato ainihin kai saranda ka bi gwamnatin Yazidu, ko kuma ta tsiyar kenan, ko a gurinmu ta tsiyar kenan, ta arzikin a wurinmu shine aka ce to ko kuma mu kashe ka. Sai Imamu Husaini ya ce inna da'i ibn da'i khayyarani baina sillati wa zillati. Sai ya ce haihata min zilla.